Rana Ɗaya, Episode 11, Episode na 11. Sai ku Hajiya ta ce, "Ka san Allah?" Alhaji ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Ki mun shiru." Ya kalle shi, "Yaushe kake son aje zancen auren?" Ya ce, "In an sallame ni gobe ko zuwa jibi ne sai aje." Ya ce, "Shikenan, ka ƙaddara cewa ka aure ta, an gama." Ya kalli Hajiya, "Na haramta miki sake ɗauko zancen nan in dai na isa." Kwafa ta yi, sannan ta sa kai ta fice daga ɗakin. Alhaji ya ce, "Karka damu, za ta sauko da zarar na lallashe ta. Zan sanar da babanka Musa sai a je gidan iyayen yariyar. Sun san dai da ƙurewar lokaci ko?" Ya ce, "Sun sani." Ya ce, "To baka da sauran damuwa in dai wannan ce. Yanzu dai zan wuce da Hajiya gida. Ku ci gaba da zama da Mustapha, in ta huce za ta dawo." Suna tafiya ya ɗauki wayar shi ya kira Manir, ya ce yana gurin aiki. Shatima ji yake kamar a sallame shi ya je aikin da zai saka Manir. To haka dai ya haƙura har ƙarfe 5 Manir ya taso ya ce don Allah yana so ya je gidan su Salma ya ba ta wayar shi za su yi magana. Munir bai so ba, amma baya son ya ɓata masa rai tunda duk sun ji labarin abin da likitan ya ce a kansa. Ya tafi, yana zuwa ƙofar gidan yayanta yana fitowa. Suka gaisa, ya ce, "Ina alhajin yau?" Munir ya ce, "Shi ne ya aiko ni, ina yarinyar nan?" Yaya Awal ya ce, "Umma Salma tana ciki, bari in kira ta." Duk zaton shi Munir ne mijin da Shatima ya ce zai kawo mata, har yana faɗa mata, "Kin gane abokin nan nashi, to ina jin shi ne zai aure ki, amma ki je ki gani." Tare suka fito, ta gaishe shi tare da tambayar alhajin, ya ce shi ne ma ya ce in na zo in kira shi za ku yi magana. Ya soma kiran layin Shatima, shi ko ya Awal yana can gefe yana lura da su saboda tsaro. Shatima ya ɗaga wayar, Munir ya miƙa mata tare da faɗin, "Gashi." Ta amsa ta yi sallama. Shatima ya amsa ya ce, "Salma." Ta ce, "Na'am yaya." Ya ce, "Ina yayanki Awal?" Ta ce, "Gashi can tsallaken titi." Ya ce, "Kira shi ki bashi wayar." Ta kalli gurin da Awal yake, suka haɗa ido, ta ya fito shi da hannu alamun ya zo. Ya zo, ta ce, "Yaya zai maka magana." Awal ya amsa tare da cewa, "Alhaji ne." Bayan sun gaisa ya ce, "Salma ta ce min haya kuke yi ko?" Ya ce, "Eh, haya ne Alhaji." Shatima ya ce, "Ina wanda gidan ke hannunsa?" Ya ce, "Makwabcinmu ne." Shatima ya ce, "Ina son ya samo muku wani gidan hayar, za ku tashi a wannan gidan, ko baya nemowa?" Awal ya ce, "Yana yi." Shatima ya ce, "To ina son duk yadda za a yi gobe a samu gidan da za ku koma, saboda za a zo neman auren Salma. Ka amshi lambata a hannun wannan abokin nawa, ko da wayar wani ne ka kira ni ka faɗa mu." Awal ya ce, "To Alhaji, Allah ya saka da alheri." Shatima ya ce, "Ba komai, ba Salma to." Ya kalli Munir ya ce, "Ya ce ka bani lambarsa." Ta amsa, ya ce, "Dama na faɗa ma yayanki ne za ku canza gidan haya, kin ji ko?" Ta ce, "To yaya, ya na ji muryarka kana yin mura ne?" Ya ce, "A na gaji ne, abubuwa sun yi min yawa, baki ganni ba, zan zo." Ta ce, "To yaya, amma yaushe ne za ka zo ɗin?" Ya ce, "E, ko jibi haka, kada ki damu, ba Munir wayar." Ta ce, "To sai an jima." Da miƙa ma Munir tare da faɗin, "Gashi yaya." Ya ɗan durƙusa ta bashi, suna tsaye ya tafi. Awal ya ce, "Mu je ciki mu yi magana da su inna." Awal ya faɗa musu abin da Shatima ya ce, inna ta ce, "Kai ku tsaya, ni fa ina tsoron wannan al'amari, kar fa garin son abin duniya mu sa kanmu uku. Yanzu in tsakani da Allah za a yi, ga inda aka ganta ba za a zo neman aurenta nan ba?" Ya Awal ya ce, "Ina, babu kyau munana zato, mu fa ya ce mu nemo gidan hayar zai biya, kuma manyan mutane ne za su zo, kin ga ai mu ma ba za mu so su same mu a ƙasƙance ba." Yaya Hadiza ta ce, "Ina, yanzu dai a bar wannan zance, a nemi inda za a samu gida, tunda dama kuɗinmu ya ƙare tun wancan watan, masu gidan suna ta yi mana rashin mutunci."
Salma ta ce, Allah ne ya kawo mana mafita, dama muna ta yaya za a yi a samu kuɗin da za a baiwa masu gida. Suka ce, haka ne kam. Awal ya ce, ina ga ba zan yi wa mai gidan nan maganar wani gidan ba, gari in je in samu Bala Dillali. Hadiza ta ce, abin da zan ce kenan, ba za a rasa gida a hannun shi ba. Ya miƙe, ina zuwa ma dai ku gani, da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Cikin sa'a Bala ya ce masa akwai gidaje guda biyu, ɗaya na zaman mutum uku, ɗaya kuma na zaman mutum biyu. Ɗaki nawa za ku kama? Awul ya ce, ɗaki biyun ma ya ishe mu. Bala ce, to me zai hana ku kama gidan can na kusa da ku, gidan ɗan kurma wanda ya saida? Awul ya ce, matsalar dai biya mana za a yi, ƙila kuɗin ya yi yawa ko? Ya ce, 110,000, sai mu da za a sallama. Awal ya ce, a dai mana sauƙi mu gani. Ya ce, to magana ɗaya ₦80,000 ne, sai mu kuma a sallame mu. To duk yadda aka yi zan same ka gobe. Bala ya ce, in kuma na wancan kuke so ɗaki biyu 35,000 ne. Awal ya ce, zan faɗa masa duka. Haka kuwa sai washe gari da misalin ƙarfe 10 yaya Awal ya kira lambar da ke jikin katin da Munir ya bashi. Shatima ya ɗaga ya ce, ni ne Awal, lamba Alhaji ce? Shatima ya gane, ya ce, ni ne. Ya kalli Mustapha da ke haɗa kayan su don likita ya fita yanzu bayan ya sallame su, ya ce, kai ka je waje. Bayan fitarsa Shatima ya ci gaba da magana, Awal ka samu gidan? Ya ce, an samu Alhaji. Ya faɗa mishi farashinsu. Ya ce, to ku kama naku kaɗai ɗin, zan ba abokina ₦100,000 ya kawo muku anjima, inda ɗan wani gyare-gyare sai ku yi. Awal ya shiga godiya sai Shatima ya kashe. To, Nafisa tana isuwa asibitin suna fitowa ta ce, an sallame ku ne? Suka ce, eh, don haka tare suka juya. Da suka isa gida Hajiya ta ce, kare hau saman shi a buɗe masa falon babansu saboda mutane za su ke zuwa duba shi. Ya yi transfer ɗin ₦100,000 a cikin akawun ɗin Munir, ya ce ya cire ya kai masu Salma. Da ya taso aiki kuma ya ciro ya zo ya yi sallama da Salma ya bata. Ranar kuwa suka biya kuɗin gidan, aka ba su makullin. Ranar suka share, washe gari da safe suka ɗan yi saye-sayen labule da 'yan ledar ƙasa suka tafi suka gyara suka shiga. A daren ranar Alhaji da ɗan uwansa Alhaji Musa baban su Nafisa suka zo gurin Shatima suka ce batun wannan yarinya za a je gurin iyayenta. Shatima ya ce su bari sai washe gari da dare. Da yammacin washe gari kuwa Shatima ya fes cikin ƙananan kaya, in ka gan shi dole ya burge ka, ya ɗauki makullin mota ya fita. Hajiya ta ce, ina za ka? Ya ce, zan ɗan zaga gari ne, na gaji da zaman gida. Ta ce, to sai ka dawo. Kai tsaye gidansu Salma ya dosa, cikin zuciyarsa yana son in ya zo gidansu na da sai ya tambayi inda suka koma. Cikin sa'a ma yana fitowa sai ya ji Awal ya yi masa sallama. Ya waiwaya ya bashi hannu suka gaisa, ya ce, ai ina can na ga wucewar motarka. Shatima ya ce, ina ne gidan naku? Awal ya ce, baya ne kaɗan. Ya ce, to shiga mu je. Ya ji daɗin ganin gidan, har ciki ya shiga, su ina da sauran 'yan uwansu da ba su wuce ba suna ta godiya. Ya samu Salma tana wanke-wanke, ta saki ta zo ta tsuguna ta gaida shi. Ya ce, Salma nan ya yi? Ta ce, kai sosai ma. Cikin mamaki ta yi maganar. Ya dubi inna, to gurin wa za a zo neman auren na Salma, saboda an jima za su zo. Inna ta ce, gurin ƙanan babansu ne. In an ji lokacin da za su zo sai a je a ɗauko su da aminin babansu nan maƙwabtan da muka taso. Shatima ya ce, yau za su zo ƙarfe 8 na dare, sannan kuma ina bikin yau fa saura kwana 25. Inna ta ce, kamar yaya? Ya ce, in sun zo iyayen namu za ku ji komai. Ta ce, to shi kenan, Allah ya kawo su. Shi kuma kawon nasu za a je a zo da shi. Da zai tafi ya ce Salma ta zo. A zauren gidan suka tsaya, ya kalle ta yana murmushi. Kin shirya aure nan da kwanaki 25? Ta ɗan juyar da fuskarta cikin kunya ta kalli bango. Ya ce, ki yi magana.
Ta ce, zan yi mana. Ya ce, to juyo ki kalle ni. Ta juyo ta dube shi. Sai ku ya ce, kina so na? Sai ta zara ido cikin tsananin mamaki da mutsuke idanunta, wai ta ga ko mafarki take yi. Ta sake kallon shi a gabanta. Ta ce, na san kana tsokana ta ne, ni ban fi ‘yar wanke-wanken gidanka ba. Ya ce, ni fa na tambaye ki ne kawai, kina so na? Sai ta durƙusa ƙasa, don Allah kada ka cutar da ni, wallahi na ɗauke ka na musamman a rayuwata, na so matsoronka. Hawaye suka so mazubo mata. Ya tsuguna shi ma, ba ki so na dai a taƙaice kenan, ba za ki iya aure na ba ko? Sai ta ɗago ido suka kalli juna, hawaye suna sauka akan kumatunta. To ni ina son ki kuma zan aure ki, kuma za ki karatunki har ma ki cika muradinki na zama 'yar jarida. Ki ci gaba da ɗauka ta na musamman a rayuwarki ko da ba ki sona. Ya miƙe tsaye, sai dai ke ce ta huɗu da zan aure ku rana ɗaya. Sai ta miƙe tsaye, don Allah ka faɗa min wani zancen daban ba waɗannan zantukan na zolaya ba. Murmushi, na tafi, zan sake zuwa. Na ya bata tsaye tana al'ajabi, ta jingina da bango, ba zan faɗa ma kowa wannan zancen ba don na san ba gaskiya yake faɗa mun ba. Ta share idanunta ta nufi cikin gidan, ta ci gaba da harkokinta. Tana jin su suna tattauna zancen ɗauko ƙanan babansu, ta ce a ranta, ni dai zan ga ikon Allah. Daga nan gidan Anti Momiyo ya nufa, ta kai shi ɗakin da akwatunan suke. Yi muna da ganin su don sun burge shi, ya ce, yanzu nawa ne ciko na, da Allah a kai su ko zuwa jibi a kai ma kowa kayanta. Anti Momiyo ta ce, ai ba don ciwon ka ba yau muka tsara za a kai kayan, amma jibin ma ya yi. Ya ce, nawa ne ciko na? Ta ce, hajiyarku ta biya kuɗin ukun nan, ta ce ba za ta ba da na ƙarshen nan ba. Shatima ya ce, au, ta sai mun ne, gaskiya ta yi min komai, to ki cire kuɗin na Salma ɗin sai ki ba ta canji. Ta ce, tuni na cire har ma na yi maka karambani. Sai ko ta janyo wata ƙatuwar jaka, wasu lesuka ne masu matuƙar kyau. Ta ce, ka gansu guda 12 ne, kowace guda uku ko? Ya ce, a da kin bani kuɗina don na ba hajiya kuɗin komai. Ta ce, duk dai ba za a ƙi ba. Ya ce, bari ma in je in samu hajiyar mu jiya za a yi. Ta ce, to mu je da akwatunan mana, ka ɗibi wasu ni ma in ɗiba a mota ta mu je. Ya ce, to. Ya sha mamaki da hajiya ta fito da kayan da aka saya, sai dai ta ce ita na mutum uku ne, sai ya san yadda zai yi da ɗayar. Ya ce, to bari in ba da kuɗi ita ma sai a kawo mata. Hajiya ta ce, sam, je kasuwa ka saya. Ya yi shiru yana kallon kayan. Anti Mimiyo ta ce, kana zuwa kasuwa za ka haɗa komai. Ya ce, anti ku ne kuka san kayanku, to ki don Allah in baki ki sai mata mana. Ta ce, to yawancin kayan nan fa ba 'yan nan ba ne, ba lalle ne a samu irinsu ba, amma ka kawo sai a duba. Hajiya tana jin su ƙala ba ta ce ba. Ya ce, zan yi miki transfer ɗin kuɗin. Take ya tura mata kuɗi don ta sai Salma kaya. To, lefen Amna aka soma kaiwa kafin ranar sai da ya sanar da ita zuwan su hajiya, kuma sai da ta sa kayan Amna sun fi na kowa, a ce wata babban goro sai magogin ƙarfe. Su ma sun samu sauka ta musamman, sannan sun ɗauko tukuici mai tsoka. Washe gari aka kai na Nafisa, nan ma sun yi bajintar tukuici, na Aliya ma an kai, su ma sun ba da daidai ƙarfinsu, aka dawo ana ta tsegunguma. Salma kuwa cewa ya a bari zai kai mata, don ya ji lokacin da hajiyar shi ta kira Baba Alhaji Musa tana tambayar shi game da Salma bayan sun dawo kai sadaki da kuɗin gaisuwa, wai nawa suka bada. Ya ce ₦50,000, suka ce kuɗin gaisuwa 20. Ta ce, wai an binciki asalin yarinyar kuwa? Ya ce shi ya ce ya bincika. Ta ce ya san ‘yar matsiyata ce, shi yasa baya so a je gidan, ai za a kai lefe.
Za a zo min da labari. To shi kuma yana falon, bata san ya shigo ba, don haka sai ya juya. Ranar da za a kai na gidansu Salman, ya ce su bashi, shi ne zai kai. Hajiya ta ce aiko dole a kai. Ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri in kai mata da kaina mana." Alhaji ya ce, "Wannan fa al'ada ce, don haka ki bashi kawai." Don haka shi ne ya kai da kanshi.